Yawwa. Sosai. Yawwa. Bismillah. Na gajiya. To kai ku je ciki Halifa. Shiga ciki.
Kun yi sallah?
A.
Ku je ku yi sallah.
Kai me nace maka kan maganar sallah? Ba na son wasa fa. Kuma ya kamata ki ringa kula kuma ko da yaushe.
Ai na gaya maka. Ina jin ka.
Eh.
Ka tashi ka je ka yi sayayya kuma baka gaya min. Kuma ka san tare muke zuwa. Wannan karan sai ka je kai kaɗai. Ka dawo kai kaɗai.
Eh to, kin san al'amarin yadda yake kasancewa wasu lokacin. Kuma da yake ba wajibi ba ne ko farilla sai mun tafi tare ko da yaushe. Shi ne na amfani da damar da nake da ita na aiwatar.
Wajibi.
Wannan kayan da kayan ne na gargajiya wanda ake cewa na faɗar kishiya.
Ya?
Kayanki ne na faɗar kishiya.
Faɗar kishiya.
Saboda nan da sati 1 zuwa 2 insha Allahu zan yi aure.
Kai? Dan Allah, in wasa kake, ka daina. Saboda wannan ba wasa ba ne.
Ina ganin ban taɓa zo miki da magana makamancin wannan ba, kuma bai kamata ki mai da ni shashasha ba kina mun dariya ki ɗauke ta da muhimmanci kamar da na zo miki da ita.
Ashe doki kan mantawa da shamakinsa.
Wannan abin mamaki ne? Matsawar in ya manta da shamakin, sabon shamakin da ya samu ya fi na bayan kenan ai.
Me kake nema a cikin gidan nan da baka samu? Wani irin biyayya ne ba na yi maka? Ka rasa abin da za ka saka ka ce mini za ka yi.
Zan yi aure ne ba don kina mun wani abu ko kin mun wani abu. Zan yi aure ne domin ni ina ganin ya dace ne.
A zaman gida, zaman gida. Umma, ni ban san abin da yake faruwa da Usman. Muna zaune zaman lafiyar mu ba faɗa ba a komai, duk abin da zai yi sai ya dinga gaya mu. Amma yin kwanakin nan ya canza kwata-kwata, ba Usman da na sani da ba kwanciyar hankali a gida. Kisan za a yi shopping ko wani abu zai saya min wani abu, tare muke zuwa. Kawai ranar ina zaune a gida sai ya kawo min akwati. Na ce akwatin me ya haka? Sai ya ce ai faɗan kishiya.
Faɗan kishiya?
Na ce faɗan kishiya, ya ce ni na yi tunani wasa yake yi. Sai na ga ya ɗaure fuska. To daga nan na gane.
Usman ɗin? Wannan wace irin rayuwa ce? Ba magana ba komai?
Alaikum salam.
Ke ce kika zo?
Eh.
Daga makaranta kike nan kuma kika zo kika zauna kuma kina ta zuba surutu? Eh. Ya lafiya ne?
Lafiya. Wai Usman ne ya zo ke gaya mata cewa zai mata kishiya.
Madalla. Abin da ake so kenan, madalla.
Abba. Abu yayi?
Au. Akan zai kishi, zai miki kishiya shi ne aka samu kai ta surutai, ai haki ba ta rake kuma? Kina malaman makaranta ta Islamiyya? To me ke koyo yaran ne? Ai an saba. Kawai da kika gidan ita kadai ne.
Eh? Akwai dalili. Kuma ta warware haka za a yi nima. Ke tashi ki tafi zaki.
To ai ta zo ne.
A'a, do do do
To ai ba mu gama magana ba.
Wani magana ne da ciki. Duk magana da ku iya kai ke magana biyu ce. I a'a.
Ki je sai kin ji sako.
Insha Allah. Ai abun haka. Na lalle ga inda kika ce akwai kuɗin naki ban gani ba.
Babu.
Kika ce da akwai, yanzu kuma kin ce babu.
Na ce babu.
Auto.
Ah, Safina. Khalifa, ina mama? Baya. Ina hankali ba.
A zaman gida, zaman gida.
Mutuwa karɓa ni da ke karmi ban kwana.
Mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana. A zaman gida yarda da amincin juna. Mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana.
A zaman gida yarda da amincin juna. Mutuwa karɓa ni da ke karmi ban kwana.
Godiya ta da fari zan yi wasan rikina, shine yana kwana kalluwa ga babbar rana, wanda raina yake so ya zamo angona, fatan da nake ka riƙe ni karkasa na a rana.
A zaman gida yarda da amincin juna.
Mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana.
Alkawar ne miki ni ba zan butulce miki ba. Tattalin ki zan yi, fushin ki ba zan so ba. Abin da kike ki ni ma ba zan so shi ba. Rike na amana ni da ke karmi ban kwana.
A zaman gida yarda da amincin juna.
Mutuwa karɓa ni da ke karmi ban kwana.
Shirakon alkawari akwai wuya na yi duba, mai rabo zai sauke shi bai zamo nauyi ba. Zana ɗau umarnin ka ba da sa'in sama, zana bi ka a sannu cikin dare ko rana.
A zaman gida yarda da amincin juna.
Mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana.
A zaman gida yarda da amincin juna.
Mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana.
Karki ji komai, ni da ke mutuwa ce karaba. Ba za na guje ki ba, kamar ki ban samu ba. Hankalin ki ya kwanta, kin cire tuta tun kin yi gaba. Dukkanin mata bayan ki suke ni a gurina.
A zaman gida yarda da amincin juna.
Mutuwa karɓa ni da ke karmi ban kwana.
Ni fatan da nake karke ni da kyawun aniya.
Wanda ya yi aure shi ne ya ci ribar soyayya. Na yi dace da matata mai alkunya.
Kaga zan rasa raina idan kaman ban kwana.
A zaman gida yarda da amincin juna.
Mutuwa karɓa ni da ke karmi ban kwana.
A zaman gida yarda da amincin juna, mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana.
Iye, a zaman gida yarda da amincin juna.
Mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana.
Mutuwa karɓa ni da ke karmi ban kwana.
A zaman gida, zaman gida, mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana.
Mutuwa karɓa ni da ke karmi ban kwana.
Mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana.
Zubaida, bai kamata ki damu kanki ba, ki sa kanki a cikin wani hali. Domin wannan fara garken ba inda zai kai ki. Auren nan nawa yana nan cikin satin nan za a yi shi insha Allah. Kuma ba na yi auren nan ba ne ko zan yi auren nan domin na musguna miki da ke da 'ya'yanki. Ni ɗin nan ba zan taɓa manta alkhairin da aka yi min a baya ba.
Ai Usman, duk abin da zaka gaya min ba ɗauka zan yi ba, ba ma yadda da kai zan yi. Saboda a yau ne na gane namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji ɗan baba. Amma ka sani akwai hisabi tsakanina da kai.
To me na ci ko kuma ce me na sha da zan yi ramuwar sallah? Kar ki manta da cewa ɗanyen kasko baya kai ruwa ban ɗaki.
Baka sani ba? To a kaina za ka sani.
Alkawar na yi miki ni ba zan butulce miki ba, tattalin ki zan yi, fushin ki ba zan so ba.
Usman kenan. Gaskiya ka ban mamaki.
Na
Gaskiya ni ban ga dalilin da zai sa kai wa Zubaida kishiya ba. Haba. Ka tuna irin rayuwar da kuka yi a baya mana.
To, Ahmad, ni abin da yake bani mamaki guda ɗaya ne ko biyu. Kaga abu na farko, ina da hali na daidai gwargwado. Alal misali, wanda zan iya cewa ina da damar da zan iya yin aure har mace huɗu ma idan na ga dama ko ina da buƙatar yin haka. To amma abin da yake bani mamaki, abu ne a bayyane ko kuma ce gaskiya ce ba kwa so ne ko kuma yaya, har da kai ma a ciki, sai na ga al'amarin ya zama wani iri. Ba kwa so dai ku anshi maganar yadda ta zo.
Wato abin da ya sa nema wannan maganar.
Eh.
Mamakin da nake har kullum. Ka tuna ba da kai muke zama muke magana. Kuma duk abin da kake gaya mana ba za ka taɓa mata kishiya ba. Saboda a tunaninka babu mace a duniya da ta yi kama da ita.
To ka zo daidai zancen da ka ce a baya. Me ya janyo wannan maganganu? Ai ina cewa jin daɗin zama ne. To alhamdulillah, tunda ba wahala nake sha ba, daɗi nake ji, don na nemi wani ƙarin daɗin a wani aibu ne? Ni fa maganar auren nan fa babu abin da zai hana, na riga na ɗaura niyya fa.
To shikenan, ga hanya nan, amma ka sani dama an ce wanda ya niyyar haɗiyar gatari za a sakar masa har da kota.
To shikenan, in an saka mun kotar ai ba wani abu ba ne.
Domin sakar maka sha ruwan mutum.
Ya Allah, kai ce mu roƙe ka a lokacin da muke buƙatar taimako. Ya Allah, in wannan auren da zai shi ne mafi alheri, ya Allah ka tabbatar da shi. Ya Allah, ka kawar da masifa da sharrin da yake cikin kowace ce za a kawo cikin gidan nan, ya Allah na roƙe ka.
Kan darajar manzon ka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sa ta tarwatsa gidan. Ya Allah, ka sa min dangana a zuciyata. Ya Allah, ka kawar da shaidan a lokacin da zai so ya shiga cikin rai.
Godiya ta da fari zan yi wasan rikina shine ya nufa na kalluwa gababbar rana. A zaman gida, a zaman gida.
To alhamdulillahi, sai mu gode ma Allah. Domin kin san shi farin cikin ya mace ana gane shi ne a fuska. A fuska ta hanyar kallon idanuwanta. Idanu kuma hanya ce wanda suke bi har cikin zuciya. Zuciya wadda kan nuna farin ciki ko akasin haka. Na tabbata zuciyarki fal take da fargaba saboda sabuwar rayuwa, sabon yanayi da kika shigo. To amma za ki same ni tamkar ruwan sanyi wanda kan sanyaya ta idan huci da hunturu ya dame ta. Na tabbata zan zamo miki wani tambari, tambari da zan kasance a cikin wannan zuciya taki har tsawon wani lokaci, wanda a cikin mafarki ko kaɗaici ko a ɗaki abin zai rinƙa faɗo miki daga lokaci zuwa lokaci. Allah mun gode maka. Zubaida! Zubaida!
Na?
Ah, kina ina ne? Ga amaryata.
Sakina? Usman. Sakina ta ce ta zama amaryar taka?
Waye? Sakinar mu ita ce amaryata.
Shi yasa ake cewa kura ba ta yadda baƙo ya shiga cikin 'ya'yanta saboda gudun hatsari. Ya faru. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Yauwa, daman saboda hakan shi yasa na kira ki domin ku zauna lafiya da junanku, ku kasance babu tashin hankali, ku zamanto abin kwaikwayo ga wasu, ku zamanto cewa kin ɗauke ta tamkar ƙanwa ko kuma ki ɗauke ta a matsayin yaya.
A zaman gida yarda da amincin juna.
Wato
Waƙar bani da kai
babu abin da yake ɗaga min hankali ke ban takaici illa Allah ya wayi garinsa mutum ba shi da inda za shi. Mutum ba shi da ɗan wani abu wanda zai sa a ɗora sanwa a gidansa domin a ci abincin rana, ballantana na dare. Abubuwa sun taru sun yawa. Rashin aikin nan ya dame ni. Matsaloli waɗanda ba su ƙirguwa sun afka min. Na zama na yi nutso, na rasa inda zan sa kaina. Ihu nake ina neman ɗauki, amma kaman babu masu imani a garin. Ba wanda yake kula ni, ba wanda yake ganin halin da nake ciki balle ya kawo min ɗauki.
Ba wanda na dafafa illa maɗaukakin sarki Allah, majiƙan bawansa, kuma na tabbata yana jin kiraye-kiraye na, yana jin addu'ata. Saboda haka ni ban fidda rai ba. Kuma daren daɗewa insha Allahu ina ganin za a duba lamarin da muke ciki.
Ka yi haƙuri. Komai zai wuce, insha Allah. Ba komai. Insha Allah komai zai wuce. Zai zama labari. Ni abin da nake so da kai, ka daina wannan tunanin. Dube ka ba, gaba ɗaya ka rame. Ai bai dace ka yi haka ba. Ni ma sai hankali na ya tashi.
Komai, ba komai Zubaida, ba komai.
Alaikum.
Alaikum assalam.
Mama, wai an ce wai mu dawo gida tun da ba mu ba da kuɗi biya kuɗin wata ba.
Waye ya ce ku dawo?
In ji malamin mu.
Ba komai. Akwai ɗumame a kicin. Ku je ku ci abinci. Insha Allah Allah zai yaye.
Kai. Uff, wannan zamani, wannan zamani. Al'amarin ma abin ya zama na fi sabilillahi ma wahala take. Babu komai. Lokaci ne. Ya Allah, ya Allah. Da kai ka halicce mu. Ga mu bayanka mun kasance masu nema a gare ka. Kai ne majiƙan bawa. Kai ne mai biyawa bawa buƙatarsa. Kai ne abin kai kuka gare ka. Allah ka ga halin da muke ciki ya Allah. Allah muna buƙatar ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Baƙin talauci da rashi da fatara da yake damu mu, Allah kai mana maganinsa. Hau da fargaba da yunwa da take damu mu, Allah kai mana maganinta. Allah ka ansa mu.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Yana ciki?
Alaikum salam. Ci malam. Maza.
Ko in je in ce mishi baka nan.
A'a.
A'a, ko in ce baka da lafiya kana nan.
Shi Zubaida. Barin ji.
Ya baka dai na gajiya. Madalla. Yawa. Ya gida. Madalla. Zuwa na yi. Eh. Wallahi zuwa na yi.
Wallahi abubuwan ne dai kuɗaɗen har yanzu ba su.
Ka gani ba ni fa ba dogon turanci na tambaye ka ba. Kuɗi na zo karɓa. Ka bani kuɗi na in tafiya ta ka zauna lafiya lau. In ba haka ba ko wallahi zan haɗa ka. Hello? Eh, a aje shi a police station din, a aje shi. Eh, inda dama ma a tattambayin mun shi kafin na zo da Allah. Yawa, eh, yawa, eh, a yi masa da abin da ya kamata a yi. Dan uwanka ne.
Wallahi. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Wallahi abin da za a ci ba a cikin gidan nan.
Ni ka ga dakta, ni wannan kai ta shafa, ba ta shafan ba. Ka bani kuɗi na in tafiya ta ka zauna lafiya, idan ba haka ba kuwa.
Alfarma ɗaya nake so dan Allah.
Ba ni ba ka ga dakta. Ni to shikenan.
Inda hali A'a, kai mun jagoranci ko
Ka san Allah. Duk wannan hirar ka ta shafa ni ba ta shafan ba. Ai ku mutane dama haka kuke. Ai muku dare ku.
Na?
Kuɗi. Mutane ban da rashin mutunci. Ai muku dare ku yi mutum rana, haka ake rayuwa, eh.
Na ji duk abin da mutumin nan ya faɗa, amma Allah zai yaye mana. Shawara nake so mu yi. Me zai hana mu ɗauki gadon nan na gado mu sayar da shi, sai mu ba shi kuɗin shi? Ai ya fi da wannan wulaƙancin da yake mana.
Amma Zubaida, idan aka ɗauki gadon nan aka siyar, akan me kuma za mu kwanta?
Ba komai a yi wannan. Sai mu saukar da katifa har lokacin da Allah zai hore mu.
Alkawar na yi miki ni ba zan butulce miki ba.
Ka tuna dai, ai wannan wulaƙanci ne.
Ka fito ka kawo kuɗi na.
Kawai mu yi abu.
Ina ganin tun da ya matsa, bari na fita waje sai na nemi mai siya.
Shi ke, Allah ya sa ka fita asara.
Idan aka samu aka siyar sai
Insha Allah ma za a sayar.
a bashi kuɗin nasa.
Raguwan ma sai mu ba ma malamin nan na makarantar yara.
A zaman gida yarda da amincin juna, mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana.
Wato wankau nake so na fara yi.
Na?
Wankau.
Wankau ba kika ce fa?
Ƙwarai da gaske.
Haba.
Ai sai ya taimaka mana gurin sayan kayan abinci.
To ina magana koyarwa da kike, ita kuma ya zaki da ita kenan?
Kaga ai in na je in na dawo zan iya yin wanki, ko kafin na tafi sai in yi wanki. Ai zama haka ba shi da daɗi, kai kaɗai kake wannan wahalan.
To an san da haka, amma abin da zai yiwu mutum abin da zai yiwu shi za a yi magana. Ita ina wannan matar da suka ba ku gida kuke koyarwa, ba mijinta yana da arziki ba?
Sosai.
A to ta hanyar ta ba sai ki nemi bara ko da ta hanyar almajirai ba ne? Eh, almajircin da ake shi kenan sai a nema mana. Bawon kawai misali kuma.
Haba Usman, ya za ka yi man haka? Kana so daraja ta ta zube a idon su kenan. Ai duk malamin ƙwarai ai baya haka. Maula kake so na koma ni na yi?
Ba maula.
Kar ka manta ɗalibai na ne fa su. Ya zan koma kuma ina maula wajen su? Ai ba zai yi.
To amma ni dai gaskiya duk abin da nake zo ya ce kina wankawa a cikin gidan nan ana abubuwa.
Ai lokaci ne.
Shi mutunci idan ya riga. Na'am.
Mashin ya bi da Khalifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ina? Garin yaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh? Je ka to wanda yake shi ne babba ai ya to. Kauta. Shiga kai.
Yaya.
Yawa baba.
Yaya.
Suna nan dai ana cikin ana aiki.
Me suka ce?
Cikin yanzu.
Ya jikin ba?
Jiki da sauƙi, ba san aikin ka san ciwon alade da kuma sun ce ko karaya ne?
A taƙaice dai ba san da ciwon ki ba.
Eh, ba a sani ba gaskiya ne yanzu. Amma yanzu dai sun shigar da shi ciki ana aiki. Sai dai matsalar ba ko kuɗi.
An san ba kuɗi. A kuɗi su ba. A sani. To yanzu babban magana a nan gurin. Ya za a yake?
Haka baba, ɗalibai na ne wajen koyarwa. Ka san Hajiya Aisha ce. To ashe sun ji magana. To yanzu suna can suna haɗa mana kuɗi.
To Allah yana zuwa. Haɗa kuɗi na ɗalibai ba wani kuɗi ba ne.
Baba, za a samu kuɗin.
Abin da za Iya ƙoƙarin abin da zan yi. A dole ne, a dole ne zan koma gida. Duk yadda za a yi za a yi insha Allah. Eh.
Baba, a hanzarta.
A zan taɓa. Wasu ka kama jikin ka mana kamar namiji. Ha? Shiga ku je ku duba shi mana, ba ba shi a hannun wanda ba abin nan ba.
Yi haƙuri Khalifa. Umma ta kusan dawowa daga makaranta ta nemo mana abinci.
Assalamu alaikum. Safina, me ya samu Halifa? Menene?
Yunwa yake ji.
Yunwa?
Ina fata kowa ta gane kuma ta gamsu da karatun da muka fara yanzu. Dama abin da muke so. Gobe insha Allah za mu yi hadisi. Jibi kuma a yi ƙoƙari a haddace saboda in aka zo jibi kowa ya zo ya biya karatun shi. Allah ya taimaka mu, Allah ya ƙara tsare. Kuma a ranar ina so za mu yi magana akan zamantakewa ta mace da miji haka za mu tattauna. Kwanakin baya mun fara kuma ba mu karasa. Ya kamata mu sani. Allah ya kara.
A unguwan nan, domin mafi yawancin matan da suke cikin unguwan nan muna ɗauke da jahilci da yake damun wasu daga cikinmu, ba san yadda za su yi sallah ba, ibada ba mu san yadda za mu yi ta ba, babu tsarki, mace ko da irin wankan janaba ba san yadda za ta yi ba. Amma alhamdulillah zuwanki mun sami ilimi ingantacce, domin yanzu kowace ta san da za ta zauna da mijinta, ta san da za ta yi ibada, komai da komai. To alhamdulillah shi yasa muka wani kudiri a cikin zuciyarmu domin mu tallafa miki, mun ga halin da kuke ciki da ke da mai gidanki. Malama, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Amma wannan kuɗin
Haba malama, ai kin fi ƙarfin haka a wurin. Ba Allah ne zai biya ki, ba za ki yi.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya ku da aljanna. Allah ya saka da alheri. Na gode. Ba san wace irin godiya zan iya muku ba. Allah ne kawai zai saka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sai ka fito ka gani yayi.
Sallama ake. Fito, fito, fito.
Ko mu sa kai. Ta ba mu.
Wallahi abubuwan ne na ɗauka za su kasance to kuma wallahi ba a samu kuɗaɗen nan ba wallahi. Wallahi.
Sati guda kenan da zuwa nan mai akali cewa sati mai zuwa za ka ba da waɗannan kuɗaɗe. An yi haka ko ba yi ba?
An yi gaskiya ne.
To don haka yau sati ya cika.
Kai mun alfarma ka ɗaga mun zuwa sati mai zuwa.
Ta mutu. Ai ka ji ko? Shi haƙurin da alfarmar sun mutu.
Dan Allah, dan Allah.
Dan Allah me? Tsaya, ba kuɗi. Babu? Shiga ka yi waje da kayan nan.
Alhaji, Alhaji,
A'a, Alhaji, dan Allah, dan Allah.
Gyara mana.
Fito da kayan
A'a, kai dan Allah, ba mu da su kai, ba Alhaji, dan Allah, dan Allah, kai ka rufa mun asiri.
Ka ba shi hanya.
To aka fito ina za ni?
Ina da ƙwarin idan ban Kai
Ina za ni waje?
Dala zan waje da kai wallahi.
Dole a fito da kayan daga cikin Ga ta nan ma,
Alhaji, dan Allah, dan Allah. Ga mata gidan nan ma.
Ga mata gidan nan.
Ina Usman ne yake
Lafiya.
Maganar kuɗin
Gaya mata.
Maganar kuɗin da
Kuɗin haya.
Lokaci ya cika bai bayar ba. Su aka zo karɓa.
Za su fito da kana.
Nawa ne kuɗi?
Kuɗi dubu biyar muke biya fa.
Kawo in tasa. Kawo, kawo, kawo. In tasa.
Duba ka ga in sun cika.
Takwas, tara. 10. Sun cika. Sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba.
Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Ka gane? Yau.
Kafin lokacin Allah mu ma ya yafe.
Amin, Allah ya sa. Za mu dawo, ni na sani.
Iye, wanda ya yi aure shi ne ya ci ribar soyayya. Na yi dace da matata mai alkunya.
Kana lafiya? A nan gidan take? Ina ne gidan malama? To gidanku ne? Tana ciki ne? To kai sallama da ita. Sannu.
To, lafiya.
Kin tashi lafiya? Alhamdulillah. Ni sunana Alhaji Abdullahi.
To,
Kuma ni ne mijin Hajiya Aisha ɗalibanki.
Hajiya Aisha.
Ɗalibanki?
Eh, na gane.
Watan a lafiya lau, alhamdulillah.
Ina ne? Ina gajiya. Ya gida?
A lafiya kalau wallahi, alhamdulillah. Dama ta min jawabi irin taimakon da kike mata a makaranta ne. Da kuma irin halin da ake ciki.
Allah sarki.
To Allah cikin hikimarsa na daɗe ina so in zo amma ban samu dama ba. Dan saboda ina yawan tafiye-tafiye.
Allah sarki. Haka ne.
Shine yau dai na ce bari in leƙo mu samu mu gaisa, kuma ta min bayanin duk irin halin da ake ciki. To shi a koda yaushe Allah zai iya jarraba bawansa da kowane irin yanayi.
Wannan haka yake.
Eh, kamar da yadda dai kika sani dai malama. Eh, Allah. Shi mai gidan baya nan ne?
Ya fita ɗazu bai dawo ba.
Ok, to baya nan?
Eh.
Eh, to. Wannan ba dai yawa dai. Sai dai abin nan.
Allah sarki ranka ya daɗe.
Ya ba wani abu ai.
Ai ga ma mai gidan.
To shi ne mai gida?
Eh, shi ne mai gidan.
Salamu alaikum. An tashi lafiya?
Mijin Hajiya Aisha ne. Aisha ɗaliba ta? Aisha dai.
To, salamu alaikum. An wuni lafiya?
A lafiya kalau wallahi, alhamdulillah.
Ya gida? Ya bara ruwa?
Lafiya kalau wallahi.
Masha Allah.
Da yake dai ita matar tawa ta min jawabin duk abin da yake faruwa.
To,
To kuma kamar yadda nake mata bayani na daɗe ina son zo, Allah cikin hikimarsa da yake bana zama. Shi ne da yau dai na samu lokaci dai na leƙo dai haka dai.
ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Bangaren aiki fa?
To, aiki ne dai har yanzu wallahi babu, ana zaune da dai haka. Sai dai abin da Allah ya yi. Amma an nema an nema Allah bai sa an dace ba wallahi.
Babu damuwa, yanzu abin da za a yi, bari in baka katina. Eh. Wannan shi ne katina. In ya so zan yi tafiya dai wajen gobe haka zan kwana biyu. Amma daga na dawo za a iya biyo adireshin gurin sai a zo a same ni. In Allah ya so yadda za a yi wani abu a kai. Eh. Wannan ga wannan kuma shi dai kai ne gidan mu gida gida. Eh.
Masha Allah.
Ga wannan kuma. A bismillah.
Na?
Ga wannan sai a sami yara su abin nan kayan abinci ne.
Kai zo, Halifa, zo.
Ba wani yaro aka
Can cikin ɗaki.
Bismillah, bismillah. A ba damuwa, ba damuwa malama.
To, alhamdulillahi ba abin da za mu ce sai dai mu gode ma Allah.
Haka ne.
Mai kowa mai komai, mahalicci maɗaukakin sarki. Wanda shi yake bayarwa kuma shi ke hanawa. Yau dai dubi rayuwar da muka samu kanmu a ciki. Wannan ba komai ba ne illa addu'a da haƙuri da ya janyo mana. Kin san Allah shi yake da matalauta, shi yake da masu kuɗi, shi yake da rayayyu, shi yake da matattu. Kuma dubi dai yau rayuwar da muke ciki, babu komai sai dai mu gode wa Allah.
Haka ne.
Yauwa, ba kuma wanda zai iya sa mutum a cikin wani hali idan ba shi ba. Tunda ba mai ƙwacewa sai shi. Allah mun gode maka.
Wani lokaci in na zauna cikin gidan nan, sai in zauna in ce mu ne a cikin gidan nan yau, sai in ƙara gode ma Allah.
Kaɗan kenan daga cikin hukuncin Ubangiji. Matsawar ka yadda Allah Allah ne, matsawar ka yadda shi ne mai yi, to ka bi haƙuri ka gama da rayuwarka.
Ai ka gama. Ai dama an ce duk mai haƙuri yana tare da Allah, ko ba haka?
Gaskiya ne.
Malam Dauda! Malam Dauda! Malam Dauda! Malam Dauda! Ina wuni?
Tashi lafiya Jaji, ya garin?
Na gajiya. Ya jikin matarka?
A ciki yayi sauƙi wallahi.
To alhamdulillah.
A dan muna zuwa ma da aka auna ta kai mata allura aka dan bata ƙwayoyi na bature ta sha. Sai aka ba mu sallayen wallahi tana gida ai.
Ai jiya Khalifa ne yake gaya min wai bata da lafiya.
Allah sarki.
To Allah ya kawo sauƙi.
Amin amin.
Allah ya bata lafiya. Allah ya sa kafara.
Amin amin. Amin amin Hajjaji.
Allah ya sa kafara.
Amin.
Gashi Malam Dauda. Za ka je gida ne ka taimaka a gida kuma ka ɗan ƙara mata kayan abubuwa da ba a saya ba.
La ilaha illallah.
Ga kuma waɗannan kayan Alhaji ne kafin ya fita muka yi magana ya ce na baka.
Allah saka alkhairi. Allah ya ƙara buɗe. La ilaha.
Lafiya ƙalau.
Kin ga kasussuka na samo mana.
Kin ga ya miki kyau. Har da wannan yarinyar da kike so a cikin fim ɗin nan, Jamila na Gudu.
Eh, sosai ma.
Wannan har da ita.
To ga nan. Na'am.
Na ji ƙaran yaya ya dawo yana nan.
Eh.
To anti, ya kenan, sai dai gobe kenan in zo.
Me yasa?
A anti, ba kuma bari in.
A'a, ki tsaya dai, shi ba shi da matsala. Ai ni ko na ma fi son ki dinga zuwa da wa'ancan. Wa alaikum salam. Ka iso? Sannu da zuwa.
Yawwa.
Yanzu yarinyar nan tana jin hon ɗin mota, ta ce wai tafiya za ta.
Na gajiya. Sannu, ya gida?
To, zo na ki nan zo.
Zubaida.
Na?
Ina ganin ayyukan nan sun miki yawa. Ga girki, ga wanke-wanke, ga wasu yanke-yanke, ga al'amura da dama. Abin da ya dace a samu miki yar aiki da za ta dinga taya ki aiki kawai.
Usman, ‘yar aiki kuma?
Ƙwarai da gaske mana.
To, amma me zan yi da yara?
A haba, kin ga fa kin wani kin zo kina wanke-wanke. Ga yanke-yanke yana jiran ki. Abin da yawa kamata ya ke dai yanzu kawai ki zauna, sai dai a dafa miki kawai ki ci. Allah.
To ai ka san ba matsala.
Eh.
Ka san ga Sakina. Ai za ta iya ta shigo kullum tana taya ni aiki.
Sakina wace ke?
Sakina dai wanda take shigowa nan, yarinyar tana aiki.
Oh, oh. To kuma ya za a yi mutane kawai shi ke na ɗauke ta da zuwa ce an ɗauke ta aiki tana wasu abubuwa ta daban.
Ai ba su da matsala. Ka san kuma wani abu, ba masu kuɗi ba. Su ma nema suke yi. Ka gane? Ai ka ga in muka ɗauke ta aiki mun taimaka mata. Ka san ɗazu wallahi wani lokaci in ta shigo nan sai ta ce min ba su dafa komai ba, ba abin da aka ɗora. Ɗazu ma ni na ba ta abinci ta kai ma mamanta. Kaga in muka yi haka ai mun taimaka mata.
Eh to, amma ki tuntuɓa ce tukuna ki shawara da ita.
To shi.
Kin san da wanda baka sani ba, gwara wanda ka sani.
Sosai.
Tunda ba a san wace yarinya ma za a iya zuwa ɗauko ba.
To ka gani?
Idan kuka tattauna abin da aka yi shawara shi kenan ya sai ki zo ta fara. Ni ba wani matsala.
Ai ni na san ma za ta yadda.
A to, ba za su zuwa.
Duk wanda na kama shi zai rufe idon shi fa. Khalifa, kuna ina? Wai shi wayo zai ba zai ka tashi kai ma ai. Waya rufe idon ka fito fito fito. Ah, na ganka na ganka kana fito fito rufe idon ka.
Assalamu alaikum. Ah, eh, sannu. Na maman ta. Ana yawa su ke sannu, ya gida? Ya alaikum assalam. Yawwa, sannu. Ya gida, lafiya?
Da na ganka ba.
Ah, to ya kyau. You look fresh. Sakina nan tana da kirki matuƙa wallahi.
Wallahi sosai. Ai yarinya ta
Eh, kin ga yadda ta saba da yaran nan kuwa?
ba kaɗan ba ba. Wanda ma ba ka wani a gida. Da ka gani.
To ita ma Allah ya zaɓa mata miji na gari.
Amin ya Allah.
Ga wannan kayan. Ban san in dai zai yi miki. Sai ki zaɓi abin da za ki zaɓa sai ki ba ma.
Na gode anti. Na gode.
Bari in Bari
A anti, bari in kai sai in dawo. Na gode.
Sai mu ninke. Sai ki ajiye.
Wannan yarinya, wannan yarinya, yarinya kirki. Abin da yau kuma ta baki kenan.
Umma, kalli wannan ba, kaman ba a taɓa sa shi ba. Kalle shi fa.
Eh, kuma zai miki kyau.
Gashi Umma.
Eh.
Amma Umma, kin ga ta yi katuwa dai, tana da jiki, sai na rage.
A'a, ai sai a ɗan rage miki kaɗan. Wannan Allah ya saka mata da alheri. Mai tunda ta san matsalar sutura ta, kuma yanzu har ta gano matsalar karatunki. Ai ni babu abin da zan ce da yarinyar nan. Yanzu a cikin waɗannan kin ga sai ki ɗau waɗannan.
To ke wanne zaki ɗauka a ciki?
Eh, to ai ni kin gani, kin ga wannan.
Wannan ne daidai na tsofaffi.
To kin ga ɗaya.
To saboda akwai mutane da suke jira na sosai, gwara in sauri in samu.
Ga Sakina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Wa alaikum salam.
A'a, sannun ku.
Yawwa.
Sannu.
Mama, tashi ki zauna kan kujera.
Zauna mana, zauna.
Zauna kan kujera mama.
A zauna.
To shi kenan.
Zauna kan kujera. Sakina, ina yake kuma ki taɓa zuwa ba, ki zauna mana. Zauna dai kan kujera.
Sannun ku, ina kwana, lafiya lau, ina gajiya, lafiya ƙalau.
Ina kwana, ina gajiya. Ya gida, ya yaran?
A alhamdulillah.
Duk ana lafiya?
A yara ai ga su a gurin ku. Yara ga su a gurin ku.
To ya fama da rayuwa?
Ina kwana, lafiya lau.
To masha Allah.
Madalla.
Ina kwana, ina gajiya.
Lafiya lau. Ina gajiya. Ina yaran duka?
Alhamdulillah, wallahi suna lafiya.
Yanzu na ga abin nan gara haka.
Lafiya lau Sakina, na gajiya.
Wannan gara da kika haɗa mu.
Ba komai mama, mun gode.
A'a, ai godiya ta zama lalle kamar ai godiya.
Ai ba komai, ba komai, mun gode mu ma. Ai mu da Sakina mun zama ƴan uwa.
Na gode.
Mun zama ɗaya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ai haka nake so. Alhamdulillah. To Sakina, sai ki ta ƙoƙari da Allah, a dinga kakkama mata aikin nan.
Mun gode sosai.
A dinga ɗan ta taimaka mata daga ita har 'ya'yanta.
Ai tana ƙoƙari. Ai tana ƙoƙari.
Kin ji ko? Yawwa.
Mun gode.
Ki ta kula, kin ji ko?
Ayya. Mun gode, mun gode.
Yawwa, eh, ki dinga kula da ita. Ki dinga kula da yara.
An gode matuƙa.
Eh.
An gode, Allah bar zumunci.
To amin amin.
Allah sanya alheri.
To ni zan koma.
To
To mama,
Eh, zan koma.
masha Allah.
mun gode, mun gode sosai.
Na gode. Ni ce da godiya fa. Ni ce da godiya.
Ni ma bara
Za ka fita ne?
saboda yanayin akwai wanda suke ɗan jira na.
Ina so ne ka rage ma Sakina hanya.
Eh,
Ina son aike ta. Kin ji? Zan aike ki wajen ƙawata? Za ki je ki ɗauko min yayan biki. To zai rage miki hanya.
same ni wurin mota.
In za ta dawo don Allah ka bata kuɗin mota.
To ai ba za ki ba, zan ba ta, ba matsala yi.
To shi kenan. Sai ka dawo.
Ba ta dai saƙon tukunna duk abin da yake aka duba.
Da. To shi kenan. Ki je in kika same ta za ta baki kayan sallah. Za ta baki guda uku. Ai ke ma za ki sa kaya. Sai kun dawo.
Ya na ga kina ɗan daddarawa ne? Hmm?
Yaya, ka bar ni kawai in dawo nan saboda kada anti ta shigo ta same mu a nan da ni da kai ta gane abin da ke tsakanina da
Ai na gaya miki cewa ko a wane yanayi za ta same mu ba za ta fahimci komai ba ko ta zargi wani abu saboda ta yarda da ke. Hmm? Ai kar ki damu kanki da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A zaman gida yarda da amincin juna, mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana.
A zaman gida yarda da amincin juna, mutuwa karɓa ni da ke karmi ban kwana.
Godiya ta da fari zan yi wasar kina, shine yana kwana kalluwa ga babbar rana, wanda raina yake so ya zamo angona, fatan da nake karike ni karkasa na a rana.
A zaman gida yarda da amincin juna,
mutuwa karaba ni da kai karmi ban kwana.
Alkawar ne miki ni ba zan butulce miki ba, tattalin ki zan yi fushin ki ba zan so ba, abin da kike ki ni ma ba zan so shi ba, riƙe na amana ni da ke karmi ban kwana.
A zaman gida yarda da amincin juna,
mutuwa karɓa ni da ke karmi ban kwana.
Shi